دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godewa Allah madaukin sarki da ya kamu wannan shiri naku naka mai azumi, kuma abin ya zo ƙarshe. An ce in aski ya zo ƙarshe ya fi zafi zafi. To har yanzu ba mu gushe ba, muna amsa wasu daga cikin tambayoyi da aka turo muna a lokacin da muke darussanmu na baya. Saboda haka a gurguje za mu amsa waɗanda za su iya yiwuwa mu amsa su. Mai tambaya yana tambaya cewa shin fitar mazi a jikin mutum yana ɓata azumi ko baya ɓacawa? To mazi, abubuwan da ke fita a jikin ɗan adam ta gabansa abubuwa ne kusan guda huɗu. Na farko shine mai kaurinsa, shine mani. Mani shine muka faɗi hukuncin shi. Idan mutum ya fitar da shi ta hanyar jin daɗi da gangan, to ba shakka azumin shi ya karye. In ta hanyar jima'i ya fitar da shi, to babu shakka azumin shi bayan karyewan da ya yi zai rama kuma zai kafara. Idan kuma ta hanyar mafarki ne, wannan babu komai. Sai kuma bawali, fitsari kenan. Fitsari yana fita a jikin mutum. Idan mutum ya yi fitsari zai yi tsarki, saboda haka shi kenan ba shi da wani matsala a cikin shi. Bayan haka sai na ukunsa shine mazi. Mazi yana fita a jikin mutum a yayin da mutum ya yi tunani mai zurfi wajen sha'awa ko kuma ya yi wasa da matarsa har azzakarin shi ya tashi, to za ka ga wannan wani ruwa ne mai yauƙi, siririn ruwa mai yauƙi wanda yake fita. To in ya fita baya karya azumi, amma yana rage wa mutum lada idan ya kasance ya yi irin wannan. Saboda haka kada mutum ya yi wasa ya ɓata azumin shi da gangan ko ya ɓata ladan azumin shi da gangan. Abu na huɗu wanda yake fita shi ake kira mazi, wadi. Wadi wani irin ruwa ne da yake fita bayan mutum ya gama fitsari, musamman ga namiji. Bayan ya gama fitsarin shi ya gama tatas, kafin ya tashi sai wani ruwa mai kauri sai ya fito a jikin shi. Shi sa ake son mutum kar daga gama fitsarin shi ya tashi, ya tsaya ya tatse azzakarin shi, ya girgije ta ya zama. Da haka ake so ma mutum ya yi amfani da hoge ko dutse wajen gogewa, shi ake kira istinja'i. Sannan in ya gama ya zo ya wanke kuma da ruwa. Wannan shine Allah maɗaukin sarki ya yabi mutanen Quba da shi, don in sun yi fitsari sukan goge wato farjinsu da dutse tukuna, sannan su kawo ruwa su wanke. A yanzu in babu dutse mutum zai amfani da auduga ko kuma takardar da ake amfani da ita domin kauda ƙazanta. Wannan yana tambaya cewa menene hukuncin mutumin da bai da lafiya aka yi mishi allura a jijiyarsa? Shin azuminsa yana nan ko azumin shi ya karye? To wanda aka yi mishi allura, allura kashi biyu ce. Akwai allurar da ake wa mutum ta abinci wanda za a mishi a madadin abinci, to wannan allura ita ce. Akwai kuma allurar da ake mutum wanda yake ba ta abinci ba ce. To idan mutum aka misa allura, wannan alluran ta zama ita ce abincin shi, to wannan azumin babu shi, ya kare, azumi ya kare kenan. Amma idan alluran ba ta wato ainihin abinci ba ce, ta rashin lafiya ce kawai, wannan bisa ga maganan malamai cewa azumin shi yana nan, wallahu a'lam. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, Allah maɗaukin sarki ya warkar da su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.